أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وأعز المرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan shiri na kiwon lafiya, barkanmu da sake saduwa a cikin shi wannan shiri da muna tare da babban bakonmu Dr. Hussaini Magaji a wannan fili. Dakta, muna maka barka.
To jama'a, barkanmu da warhaka.
Masu kallon mu, a wannan satin Dakta ya mana shiri ne kan ya za a yi musan ko kuma menene haƙƙin mara lafiya a asibiti. Idan mutum ya tsinci kanshi a asibiti, kowane asibiti a faɗin duniyan nan, shin wani haƙƙi yake da shi a matsayinsa na mara lafiya? Shine abin da yau likita zai wayar mana da kai a kansa, mu sani, mu san ya za mu yi a mu'amala da waɗannan haƙoƙi namu. Likita, ga mu gare ku.
Jama'a, salamu alaikum.
Alaikum.
Yawa, kamar yadda aka sani cewa shine abin da ya shafi harkar lafiya wani abu ne wanda yake misali tsararre, wanda kuma ba yana nufin cewa idan an kawo mutum asibiti bai da lafiya sai ya zama cewa komai aka ga dama za a yi mishi ba ne. Na'am, kamar yadda aka sani, shi aikin lafiya, harkar lafiya aiki ne wanda yake na ilimi kuma na kula da rayukan al'umma, na ceto rayukan al'umma daga mutuwa ko daga wani naƙasa ko wani abu haka.
Wani yanayi da suke ciki mara kyau.
Ko wani yanayi da suke Na'am, da suke ciki. To shi harka ne wanda yake za ga na farko yana buƙatar cewa a yi ma mutum aiki.
Haka ne.
Wato lokacin da mutum bai da lafiya, na farko wani irin mutum ne shi, wato mutum ne a halitta. Wato ba ana so a maganar cewa shin wannan mutumin fari ne, baki ne, ko kuma a'a kabilan kaza ne, ko irin wannan bambancin. To harkar lafiya bai da tanaji da irin wannan abubuwan. Watan duk inda mutum ya tsinci kanshi a matsayin shi mara lafiya, inda har ya je watan asibiti, so haƙƙi ne a yi mishi aikin shi ba tare da bambanci na abin da ya shafi launi ba. Misali a ce wannan shi baki ne, sai ya zama da cewa inda ya je asibitin bai da lafiya, amma mutanen ba baƙaƙe ba ne. Watan kaga cewa za a ce to ai shi ba baki ba ne, saboda haka ba za a yi mishi aiki saboda shi ba baki ba ne. So abin da ya shafi haƙƙin shi ne a yi mishi aiki a harkar lafiya a matsayin shi na mutum, na a matsayin da yake ake ce mishi ne ake kira a turance patient right standard kenan.
mutum
Watan haƙƙin mara lafiya wanda yake a yanda ya kamata ya kasance. Wata abin da nan muke so mu ƙara yin magana shine cewa ba wai idan a garin da mutum yake ko a yankin da mutum yake an yi mishi kabilanci ko kuma an mishi bangaranci ko an kawo mishi maganan addini ko an kawo mishi wani maganan launin fata, ya zama da cewa wannan abun shine harkar lafiya ta tanadar ba. Wannan abun ba shi ba ne abin da ya kamata harkar lafiya ta tanadar ake ta tsara a kai ba. Watan shi abin da ake magana nan,
Wannan duka ba a kula da su wajen ba mara lafiya abin da ya dace a asibiti.
Na'am, wannan duk ba a kula da su.
Abin da ya shafi Yare, abin nan, yan garanci misali, aƙida da sauransu.
Abin da ya shafi mara lafiya. Yawa.
Wannan babu shi.
Yawa, babu. Na farko shine dama da abin da ake fara dubawa, wata launin fata, a ce shin wannan ma fari ne, wannan baki ne, ko kuma a ka tafi asibiti, ka tafi misali mutum ya tsinci kanshi a kasan da yake shi ba kasan su ba ne, watan shi bakin fata ne amma fari ne, ba zai yi a ce an kula da shi a matsayin cewa an mai kula da shi a matsayin cewa shi ba bakin ba farin fata ba ne, bakin fata ne, saboda haka ba za a yi mishi aikin da ya kamata ba. A harkar lafiya babu wannan. Wato haƙƙin shi ne a kula da shi tun da bai da lafiya kuma ya zo asibiti a matsayin shi na mutum. Wato shi harkar lafiya bai da wannan bangarancin. Sannan na biyu, kamar yadda muka yi magana, akwai abin da ya shafi addini, wato religions. Kamar misali a ɗauki mutum cewa saboda shi addinin shi ne, misali ka ɗauki cewa kamar yadda yake sai ya zama da mutum ya tsinci kanshi a matsayin shi yana da addini wanda ya yarda da shi. Misali ka ɗauka shi musulmi ne, watan ba musulmi ba ne, ko kuma yana da bauta, yana da addini da yake bauta ma wani abu. Watan wani fahimtar shi ne abin da ya ɗauka a matsayin shi ne addinin shi. So abin da aka kawo mutum, sai aka ɗauki mara lafiya misali, ko bai da lafiya inda ya tsinci kanshi hatsari, yana tafi akan yanayi hatsari, ko kuma a'a yana zaune ne a garin, amma ɓangaren da yake a kasan ko a garin ko a kasan da ya je ko kuma a garin da yake, sai ya zama cewa ɓangaren da yake ba ɓangaren mutanen da suke addinin shi ba ne. Misali ya tsinci kanshi a matsayin shi na musulmi, sai ya zama na inda yake ba musulmai ba ne. Ya tsinci kanshi a matsayin shi wanda ba musulmi ba, sai ya tsinci kanshi inda wurin inda yake musulmai ne. Saboda haka lokacin da bai da lafiya, a matsayin shi na mara lafiya, a harkar lafiya inda yake na haƙƙin mara lafiya a asibiti, a harkar lafiya, cewa shine za a yi mishi aiki na a matsayin shi na mutum. Na farko a wani lokacin ba magana addinin shi, Ba za a ce wai shi wannan me addinin shi ba.
Mm.
So haka duk wanda ya yi aikin lafiya, watan ba a bukatan cewa wani addinin shi kaza, saboda haka ba za a kula da shi ba.
Haka ne.
Harkar lafiya babu wannan.
Haka ne.
Watan haƙƙin mara lafiya shine idan ya zo asibiti, idan bai da lafiya, ma'aikacin lafiya ya zo kan shi, zai mishi aiki na matsayin shi na mara lafiya, ba abin da ya tafi da addinin shi.
Mm. Mm.
Wanda kuma zaka samu cewa ana yawan samun irin wannan wasu lokacin matsalolin a wasu wurare.
Haka ne.
Zaka samu cewa an kai mutum mara lafiya, ko wasu kaga suna ana nuna mai kaman ya je asibitin ko kuma ya je wurin da ake kamata kula, zaka ya ce bai ji daɗin mu'amala da su ma'aikatan asibitin ba, kuma ita kanta hukumar asibiti.
Mm. Mu'amala da aka ma'aikatan asibiti.
A matsayin shi maybe yana da wani bangaranci na addini.
Mm. Mm. Haka ne.
Watan misali a addini yana da addini, wata an alo cewa ai shi ma saboda shi addinin shi kaza ne, misali ai saboda ma shi ba musulmi ba ne, a kuma shi ba wanda Christian ba ne, ko kuma a shi ma ko da ma a musulmin ne, cewa shi aqidan shi ma kaza ne, saboda haka ba
Eh. Eh. Wanda ba mm. Mm. Ba shi kula kansu.
za a ba shi kulawa da ya kamata ba. To harkar lafiya babu wannan. Lokacin da aka mutum bai da lafiya, ko da ciwo ya ji, ko a ina ne bai da lafiya, hatsari ya yi, wani abu ya faru shi, to da an kawo shi lafiya, haƙƙin mara lafiya ne a yi mishi aiki a asibiti.
Mm. Mm. To.
Ba za a duba cewa wai shin shi wane ne ba.
Shi waye shi ba?
Ko kuma misali faɗa aka yi, misali a aka yi faɗan addini, irin kasan zaka samu cewa wasu ƙasashen ana irin wannan rikici abin da ya shafi faɗin kabilanci ko na addini.
Haka ne. Mm. Faɗan ƙabilanci ko na addini.
So lokacin da aka kawo mutum a irin wannan yanayin, ba a dubawa harkar lafiya, ba a ce wai dole cewa saboda wannan an yi faɗa, amma ɓangaren da aka kawo shi ɓangaren mutanen da suka yi faɗan ne.
Eh. Mm. Mm.
Misali ma'aikatan lafiya, zan kawo misali ma'aikatan lafiyan inda aka kawo shi, cewa su ɓangaren da suke wancan faɗan da su ne, amma kuma shi ba misali ba addini su ɗaya da wannan ɓangaren ba, ba ƙabilar su ɗaya ba.
Mm. Mm. Eh. Ko ba ƙabilarsu ɗaya ba.
To lokacin da aka kawo shi wannan wurin, so lokacin da aka kawo shi harkar lafiya, za a duba shi asibiti, babu wannan kwata-kwata a harkar lafiya.
Mm. Mm. Kwata-kwata aka. Indai an shiga asibiti to wannan an ajiye shi tun a waje.
An dai an shiga na na'am, haka ne, in dai an shiga harkar asibiti a matsayin ma'aikacin lafiya, so babu wannan abin harkar lafiya. So idan mutum wannan yayi, ba yayi abu ba ne wanda ake ce mishi yayi a bisa tsari na gudanarwa na harkar lafiya ba, wanda yake a standard na duniya, wanda yake a standard ba ko da a na kasan shi ne inda yake ba, babu wani tsari da ya bayar cewa idan a matsayin shi mutum na musulmi ko a matsayin shi na ba musulmi ba, idan an kawo mara lafiya asibitin da yake, kar ya mishi aiki saboda ba addinin su ɗaya ba.
Mm. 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 Haka ne. Mm. Mm. Haka ne.
So kaga a tsarin lafiya babu wannan abubuwan.
Mm.
Dole ne idan an kawo mara lafiya a asibiti, ko da menene addinin shi, ko menene fahimtar shi addini, ko a wani ɓangare yake addini, ko ma da ya ce babu ruwan shi da addini ne.
Mm.
So a nan harkar lafiya ana magana harka ne ta lafiya, kuma harka ne na mutum na ceto ran shi.
Mm.
Saboda haka ba magana addini ba ne.
Haka ne.
So harkar lafiya bai da wannan bangarancin abin da ya shafi nuna addini abin da ya shafi harkar lafiya.
Haka ne. Eh. Mm.
Saboda haka lokacin da mutum ya zo asibiti, a duba shi, haƙƙin shi ne na mara lafiya a kula da shi, ba ruwan magana addini.
Haka ne. Haka ne. Mm.
Saboda haka a lokacin da ya zo asibitin, da a ce ba a yi mishi abin da ya kamata ko aka mishi wani ɓangaren, to akwai inda ya kamata sai je ya miƙa koken shi, zai iya kai koken shi.
Mm. Mm. To. Ah, zai iya kai ƙara kenan.
Saboda za ka samu cewa kamar yadda ake magana, akwai wasu asibitocin wanda suke ana magana, tunda muna magana akan asibiti ne wanda ya shafi standard na inda a harkar lafiya kamata ya kasance, za ka samu cewa akwai abin da ake kira complaint, akwai inda ake buɗe asibiti.
Haka ne. Mm. Mm. Eh.
A cikin asibiti za ka samu cewa wani ɓarayi ne daban, shi kuma na miƙa koke ne na mara lafiya, wanda za ka samu cewa kamar ƙasashen da suka ci gaba a harkar lafiya, za ka samu akwai wannan abubuwa.
Mm. To. Haka ne.
Kowane asibiti akwai wannan.
To.
Akwai kuma za ka samu akwai expert, za ga office ne na complaint expert.
Haka ne. Mm. To.
Za ka samu cewa shi wurin kawai office ne wanda za ga shi duk wani matsala da ya shafi mara lafiya yana da wani koken da zai kai, za ga a nan wurin ne.
Eh. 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 Eh.
Sannan kuma a lokaci guda za ga dole za buɗe asibiti akwai safety office kuma, wanda za ka su kuma da ake magana safety, su kuma expert ne na complaint na safety, watan kula da shi kar haƙoƙin mara lafiya, zamana cewa kai ya zamana cewa ko wurin bashi magani ko duk wasu abubuwa da ya shafi, ko da a cikin asibitin ne ya zama cewa gini ko wani wuri da aka yi gini zai je mishi ciwo, ko kuma wani abu da aka ji zai ji mishi ciwo, to wannan abubuwa akwai masu kula da irin wannan abubuwan.
To. Eh. Eh. To. Shi haƙƙoƙin mara lafiya. Mm. Eh. Mm. Eh. Eh.
To za ka samu cewa shi harkar lafiya kowane ɓangare wato yana da ka'idojin shi yadda yake asibiti ya kasance, kuma yadda harkar lafiya ya kamata ya kasance.
Haka ne. Eh. Mm. Eh, wanda indai an shiga asibiti dole abi wannan doka ɗin.
In ba yau na'am, in an shiga asibiti dole abu wannan doka din, saboda zaka samu cewa da yawan wasu ko da rikici aka yi, abin da muke kawo, zaka samu cewa ko da matsala aka samu abin da ya shafi ɓangare na mutane, kamar zaka samu wasu suna da bangarori abin da ya shafi addini ko kalan jinsi ko kuma ra'ayi na, zaka samu cewa mutum ya samu matsala amma sai a ƙi kula da shi a sakamakon
Mm. Mm. Eh. Eh. Ba ƙabila wannan ba ne ko kuma ba addinin su ɗaya ba.
ba addini su ɗaya ba. To kaga harkar lafiya babu wannan. Idan asibiti suka yi wannan ko kuma mutane suka yi wannan, ba sun yi ba ne a matsayin tsari na harkar lafiya, ba sun yi ba ne a matsayin profession na harkar lafiya da ya ce ya ba su dama su yi wannan abubuwa.
Mm. Mm. Haka ne.
A'a, sun yi ne wannan kuma nasu na ra'ayi na ƙashin kansu, wanda kuma sun saba ma Harka doka na lafiya na kula da haƙƙin, na kula da shi abin da ya shafi haƙƙin mara lafiya.
Mm. Haka ne. Mm. Mara lafiya haka ne.
Saboda haka lokacin da aka kawo mara lafiya, dole ne a kula da shi, ba ruwan wani addini.
Eh.
Sannan kuma akwai abin da ke cewa nationality, watan ƙasan shi, yan ƙasanci kenan.
Mm. 'Yan ƙasanci kenan ko. Eh.
Watan misali zaka samu cewa kamar yadda muka kawo magana wancan, mun kawo maka magana kamar sai a ce ɓangaren kalan shi, jikin shi, shin kalan shi baki ne ko fari ne.
Mm. Ko aƙidarsa, eh.
Wannan kuma mun kawo magana a abin da ya shafi addini, religion din shi kenan.
Haka ne.
Misali addinin shi musulmi ne ba musulmi ba ne, amma addinin da yake ko da na ba musulman ba ne, misali na kiristanci, zaka samu cewa wata dariƙa yake a can kiristanci.
Mm. Mm.
In ma nan addinin musulunci zaka san shi ma a kowane ɓangaren.
Mm. Mm.
To a harkar lafiya babu wannan.
Haka ne. Mm.
Ko da wanda bai, ko ma wanda bai da addini ne bai da wannan abubuwan.
Eh.
To haka kuma shi bai da, dole ne a yi mishi aikin da ya kama nam a bashi haƙƙin shi a matsayin shi na mara lafiya.
Haka ne. Aikin da ya dace a bashi haƙƙinsa a matsayinsa na mara lafiya.
Sannan kuma akwai abin da ake kira shi nationality, kamar a ce mutum dan ƙasa, ɓangaren ƙasan,
Shi ɗan ƙasa ne ko ba ɗan ƙasa ba?
ɗan ƙasa ne ko ba ɗan ƙasa ba ne.
Mm.
Wato za ka samu cewa nan akwai wani abu shi za ka samu cewa da yawan mutane za ka suna gudu su tafi ƙasashen da suka ci gaba a harkar lafiya. Wanda za ka samu cewa da yawan mutane za ka ji an ce ai mutum bai da lafiya, sai ka ji ana ƙoƙari a kai shi waje, musamman a irin ƙasashen mu na Afirka.
Haka. Mm. Afirka.
Za ka samu cewa da yawa an fi ba da mai da hankali akan a kai mutane ƙasan waje su samu lafiya.
Eh. Eh.
Na'am, akwai bambanci da ya shafi kayan aiki, akwai bambanci da ya shafi ƙwarewa, amma abin da ake magana watan menene yasa mutum idan ya tafi ake kula da shi kuma ba a nuna mashi wannan bangarancin, a ce shi wa tun da shi ba ɗan ƙasa ba ne ba za a kula da shi ba.
Mm. Eh. Mm.
Watan kaga babu wannan abubuwan.
Eh.
Shi idan aka kawo mutum in dai mara lafiya ne, ɗan ƙasa ne ba ɗan ƙasa ba ne, idan ma'aikacin lafiya zai mishi aiki ne a matsayin yadda zai ma kowane ɗan ƙasan shi aiki.
Mm.
Saboda haka da za a ɗauki wani ɗan Afirka a kai shi wata ƙasa wanda ba Afirka ba, ba zai yi a mishi a wurin yin aiki a bambanta mishi aiki da wanda yake saboda shi ɗan ƙasa ba ne.
Eh. Eh.
To a harkar lafiya babu wannan.
Mm.
Idan aka ɗauko mutum daga wata ƙasa aka kawo shi Afirka, dole ne a harkar lafiya ka yi mishi aiki a matsayin shi na mara lafiya, ba ruwan ba magana ɗan ƙasanci,
Eh. Mm. Kawai a matsayinsa na mutum mara lafiya.
a matsayin shi na mutum mara lafiya.
Mm.
Kaga wannan right ɗin shi ne a matsayin shi na patient, na ake cewa patient right, standard patient right kenan.
Haka ne.
Wata abin da yake haƙƙi ne,
Mm. Mm.
haƙƙin mara lafiya wanda ya kamata a bashi, wanda yake yana da shi, wanda yake kuma kowane mutum da yake ɗan adam ya zama da cewa saboda akwai abin da ya shafi shi rashin lafiya wanda yake za cewa za ga mutum ya kamu da rashin lafiya, amma yana da kyau mutane san cewa akwai abin da ya shafi haƙƙin shi.
Eh. Haka ne. Mm. Mm.
Wani abin yana kan faru ne sakamakon rashin mutane wani lokacin hatta su al'umman da suke zuwa asibitin, watan ba su san abin da ya kira haƙƙin su a asibitin ba, a kan ma'aikacin lafiya ba.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Na ma'aikacin lafiya shi an karantar da shi, ya sani, an koyar da shi kafin ya zo ya fara aiki, amma wasu kuma ba su aikatawa.
Haka ne. Ya sani kafin ya zo ya fara aiki. Mm.
So lokacin da shi kuma mai wanda ya zo asibitin, wanda ya zo harkar lafiya, sai ya zama cewa ya san haƙƙin shi.
Eh. Eh.
Kaga ba zai yiwu idan aka yi mishi wannan abin ma ya bari abin nan ba zai yi magana akai.
Mm. Gaskiya.
To kaga wannan abin kenan ba zai yiwu a ce a kowane ɓangaren cin ba. To dole a game da cewa babu wannan shi wannan abin.
Haka ne.
Sannan kuma akwai abin da ake kira financial disability, wanda ake cewa kuma rashin kuɗi.
Mm. To.
Wato nan akwai abu biyu, akwai talauci da kuma mai kuɗi.
Eh.
Wato akwai talaka, akwai kuma mai kuɗi.
Gaskiya ne. Akwai kuma mai kuɗi.
To a harkar lafiya babu wannan bambancin wurin yin aiki.
To fa.
Ba zai wuda an kawo mai kuɗi a yi mishi aiki fiye da na talaka ba.
Eh. Eh. Ko da ya zuba kuɗi.
Na'am, akwai asibiti wanda ake kira na kuɗi, akwai kuma asibiti wanda yake kira na gwamnati.
Yauwa.
Wato zaka samu cewa a harkar lafiya shine cewa idan aka gina asibiti, watan ba na kuɗi ba, wanda zaka samu cewa a nan abin da ke magana cewa shine idan aka gina asibiti ya zama cewa asibiti ne na kuɗi.
Haka ne. Mm. Mm. Eh. Kamar dai na gwamnati, eh.
Na'am, kaga wannan asibiti ne wanda ma kafin ka je ka san kuɗi zaka biya. So amma idan mutum ya biya kuɗi a lokacin ya iya biyan kuɗin da ake biya a asibitin kuɗin, to za a yi mishi aiki da daidai da wanda yake shi komun kuɗin shi,
Haka ne. Mm. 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 Tunda dai sun biya haƙƙin da ya kamata.
tun ya biya haƙƙin zuwa ganin likita da sauran abubuwa.
Ganin likita da sauransu duka. Mm.
Idan kuma asibiti ne wanda ya zama da cewa ya shafi wanda gwamnati take ginawa ne, wanda zaka samu cewa kamar a wasu ƙasashen da suka cika, zaka samu cewa asibitin gwamnati ya fi asibiti mai zaman kanshi kayan aiki da ƙwararrun ma'aikata, wanda ke kuma a harkar lafiya zaka samu dama haka ne inda suka ci gaba, zaka samu cewa haka ya kamata ya kasance.
Mm. Mm. Haka ne. Mm. Haka ya kamata ya kasance.
To lokacin da mutum ya zo asibiti, idan ya zo shi talaka ne, shi mai kuɗi ne, to aiki ɗaya za a yi musu.
Haka ne.
Ba wani maganan bambanci a ce wannan mai kuɗi ne, wannan ba mai kuɗi ba ne. Idan ma'aikacin lafiya zo zai musu wannan aikin duka gaba ɗaya.
Mm. Mm.
Babu irin wannan bambancin da za a ce yau an bambanta tsakanin mai kuɗi da talaka a wurin aiki.
Haka ne. Eh. Musamman a asibitin da yake ba na kuɗi ba.
A nan ma ai ko da asibitin na kuɗi ne, watan shi abin da ake magana nan watan ba wai biyan kuɗin ba.
Mm.
Shi a wajen bashi lafiya ɗin da kula Kula da haƙƙinsa ɗin.
Shi a wurin bashi lafiya. Da kula da haƙƙinsa. Ya zama da cewa an bambanta. Yanzu misali zaka samu cewa talaka ne, wato wanda bai da kuɗi ne, wannan kuma mai kuɗi ne, amma a lokaci guda zai iya zuwa ya biya kuɗin ganin likitan shi, ya biya kuɗin asibiti, ya biya kuɗin ganin shi.
Shi talakan kenan.
Shi talakan kenan zai iya biyan kuɗin da zai kwanta a gado misali, ko kuma an biya mushi, ko da bai da kuɗin biya mushi akai, ko kuma misali ya dai biya. Amma wannan mai kuɗi ne, an san shi misali shahararren mai kuɗi ne. So idan aka zo musu aiki a lokacin wurin ba bambanci.
Bai kamata a bambanta.
Bai kamata a bambanta ba. Ba a bambanta abin da ya shafi ka'ida na harkar lafiya wanda yake a matsayin standard na patient safety, wanda yake a harkar lafiya ba a bambanta wannan abubuwan.
Haka ne.
Kai da mana cewa Alhaji wani ko kuma mai kuɗi wani, duk dai wanda ya sama cewa shi mai kuɗi ne, wanda yake cewa ko da an kama mutum mara lafiya ne, wato ko da a jiki ne ma za ka iya ganewa.
Haka ne. Eh.
Za ga wannan shi mai kuɗi ne ya zo ma, za ga hatta yanayin mutanen da suke zuwa su duba shi da kuma yanayin da aka kawo shi, amma riga an san shi.
Eh.
Wato za ka samu cewa na'am, za ka ce
Yanayin wuyansa ƙila. Eh.
za ka samu sa tarerayen ma da ake mishi misali, za ga yan wanda suka za ga an ce ai mai kuɗi ne.
Eh.
Wato wani kuma wanda bai da kuɗi, talaka ne wanda ke maka magana, za ka samu cewa da an kashi ma yanayin da ya zo za ga ana ji maganar cewa mai kuɗi.
Eh. Za a bambance.
To idan lokacin misali a harkar lafiya babu wannan bambancin, kowanne za a yi mishi aiki daidai in dai a shiga asibiti babu wannan bambanci.
Mm. Indai an shiga asibiti a cikin asibitin nan to babu wannan bambanci. Ɗan adam ɗan adam ne, mara lafiya mara lafiya ne.
Yauwa, dan adam dan adam ne, mara lafiya mara lafiya ne. Amma abin da muke wannan, duk wannan magana da muke yi, muna magana ne a yanda ya kamata ya kasance, wato yanda doka ta tana, yanda doka yanda yake a tsare a harkar lafiya, yanda yake na duniya gaba ɗaya wanda yake.
Mhm. Ya kasance. Ko kuma yadda doka ta tanada. Eh. Haka ne.
Amma ba yanda kuma mutum ya je tsinci ba, ina magana ba ne mutum ya ce ai ya je wani asibiti sai ya zama na an mishi wannan abun ba haka aka yi mishi ba. Ba yana nufi kuma wannan abin da wannan suka yi shine dokan yauwa da asibiti na harkar lafiya ta handar ba.
Eh. Shine daidai ba. Eh.
Wannan muna magana ne akan patient safety, patient right standard, watan haƙƙin mara lafiya wanda yake a yanda ya kamata ya kasance a asibiti bisa doka.
Mhm. Mm, mm. Eh. Eh, bisa doka.
So yana da kyau kuma yanzu cewa su mutane da mana cewa hatta al'umma su ma zuwa asibiti, ba muna magana akan ma'aikatan lafiya, abin da ya shafi likita, ma'aikacin jinya da duk wani ma'aikacin lafiya ba, shi ya san wannan.
Mm. Mm. Haka ne.
Na'am, wanda suke zuwa asibiti ya kamata su san wannan haƙƙin su ne, ya zama da cewa idan suka je asibiti su san cewa ba maganan ɓangaren, ba maganan launin fata, ba nuna bambancin launin fata, a ce kai a ce ai kai saboda irin baki ne kai, wannan saboda fari ne shi, babu wannan asibiti.
Eh. Ba nuna bambanci. Mm.
Saboda haka babu yadda za ka je asibiti a nuna maka cewa kai saboda launin fatan kala kaza ne.
Haka ne. Mm. Mm.
Saboda kana da haƙƙi a asibiti, kowane asibiti ka je a duba ka, a yi maka yadda za a yi ma kowa haka za a yi maka.
Mm. Haka ne.
Ba maganan bambanci, sannan kuma ba magana ɓangaranci na addini. Wanda yana da kyau mutane su ƙara fahimta, musamman irin ƙasashe za ka samu cewa suna da irin wannan abin da ya shafi wani lokacin bambancin aƙida, bambancin addini, wanda za ka samu cewa ko da a addinin ne iri ɗaya, addinin duka a matsayin addinin su ɗaya ne, amma kuma akwai bambancin fahimta na addini.
Mm. Eh. Bambancin aƙida. Mm. Mm. Eh.
Wato ya zama cewa hatta ma'aikaci ya zafafa wannan a fahimtar nashi, wanda yake bai kamata a ce an samu ma'aikacin lafiya da irin wannan
Haka ne. Mm. Mm. Ɗabi'a ɗin ba.
ɗabi'an ba, wanda ke ba harkan ɗabi'a na lafiya ba ne.
Mm.
Saboda haka lokacin da aka kawo mutum, ba ruwanka da addinin shi, walau yana da addini bai da addini, mutum ko mai ra'ayin shi ko kuma me yake bauta ma, bai da lafiya an kawo shi asibiti, a matsayinka na ma'aikacin lafiya za ka yi mashi aiki na matsayin shi na mara lafiya, ka yi mashi aikin shi.
Haka ne. Eh. Haka ne. Mm. Mm.
Wanda ke baya za ka samu cewa an kawo wasu mara lafiya, za ka samu cewa da yawan wasu marasa lafiya za ka suna da a wasu ƙasashen za ka suna koken irin wannan abubuwan.
Haka ne.
Za ka cewa sun je asibiti an nuna musu wani bambanci, yawa, ko saboda maganan ɓangaranci misalin addinin su, ko kuma ko da ma addinin su ɗaya, misali ka ɗauke su duk addinin sai amma fahimtar su addini, za ka ana kawo irin wannan kamar abu ne shi to yawa ɓangare.
To. Eh. Bambanci ƙila. Eh. Eh. Mm. Haka ne. Mazhaba ƙila.
To babu wannan abin a harkar lafiya. Idan mutum wannan yayi ba ya aiki ba na matsayin shi na yanda aikin lafiya ya tsara.
Mm.
So ya zama da cewa shi ko da mutum ya je asibiti ya zama da cewa an mushi wannan, ya san cewa wannan ba yana daga cikin tsari ba ne na harkar lafiya, ba kuma yana daga cikin dokokin da harkar lafiya ta tanada ba ne, wanda yake a ka'ida yanda yake a duba mara lafiya ya zama da cewa haƙƙin shi ne a mushi wannan abu ba.
Haka ne. Mm. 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 Mm.
A'a, babu maganan ɓangaren shi na addini, saboda har asibiti ba baburi ba ne abin da ya shafi ka zo kula da addinin ka ba, ka zo kula da aƙidin ka ba, ko ka zo kula da wani ɓangare na wani.
Haka ne. Haka ne. Mm. Haka ne.
A'a, ka zo ma mutane aiki ne, ka zo duba mara lafiya ne, ka zo kula da mara lafiya ne.
Gaskiya ne. Haka ne.
Saboda haka lokacin da ka shigo asibiti, duk wani tunaninka da wani abu da ya shafi wannan sai ka aje shi a gefe.
Mm. Ya kamata a ajiye shi a gefe bakin titi.
Ka zo kai mara lafiya aiki ne. Wannan mutumin ko me addinin shi, ko me ra'ayin shi, bai ma da addini, ko me shi, ko
Mm. Matsayin kasancewarsa dai ɗan adam shi kenan kawai.
na matsayin shi na cewa dan adam, to shine ya kamata a duba shi.
Yana da haƙƙi.
Yana da haƙƙi. Sannan kuma musamman na ɓangaranci, na abin da ake ce ma nationality din, na ce ɓangare, ko kuma zaka samu cewa kabila, musamman a irin wuraren mu, za ga misali ko da ba a kawo mara lafiya a matsayin fari ba, wanda zaka samu cewa duk baƙaƙe ne. Misalin ka ɗauki ƙasashen mu na Afirka, zaka samu cewa duk baƙaƙen ne, amma zaka cewa akwai ɓangaranci Ko ƙabilanci.
ko ƙabilanci.
Kaga wannan su kuma inda suka ɗauki shi matsalar nationality din su kenan. Wato wannan misali kamar a ce mutanen mu da yake samun ka samu kamar zan ce maka kamar irin fararen mutane wanda suke haka, za ga irin ba su cika zuwa ƙasashen mu na Afirka neman magani ba, amma za ka samu cewa su da mutanen mu da suke fita ba a nuna musu irin wannan, a ce musu saboda su ba 'yan kasa ba ne, a nuna musu wannan bangarancin. Kaga saboda me yasa haka? Ana bin tsari na harkar lafiya, ana bin tsari da dokokin da harkar lafiya ta nuna. Shi yasa ko da sun zo ba za a nuna musu wannan bangarancin ba. So amma musamman irin ƙasashen mu za ka samu cewa irin ƙasashen Afirka za ka samu cewa akwai irin wannan bangarancin na kabilanci. Za ka samu cewa ko da harkar lafiya ne, za ka samu cewa kabilanci Yana dan shiga ciki, wanda zaka samu cewa shi mutum idan an kawo mara lafiya, zaka samu cewa idan an ce mishi wannan kabilan shi ne ko yaren shi ne, zaka cewa ƙoƙarin shi ya kula da shi sosai.
yana dan shiga.
Idan kuma an kawo wani wanda ke ba kabilan shi ba, to za ga muhimmancin da yake ba shi Bai kai na wancan ba.
bai kai na wancan.
So wannan a harkar lafiya babu wannan.
Haka ne.
Wata harkar lafiya kowane mutum aka kawo za ka yi mishi aiki, ko da ɗan gidanku ne da wanda ba ɗan gidanku ba, aiki ɗaya za ka yi musu, kuma kula ɗaya za ka ba su.
Wanda ya riga zuwa da shi za a fara.
Da shi za a fara. Kuma abin da za ka yi ma ɗan gidanku ko ɗanka ne, haka za ka yi ma wanda kowane ne shi. A matsayinka na ma'aikacin lafiya, a matsayin yadda ya kamata haƙƙin mara lafiya ya kasance a asibiti, wanda yake haka yake a tsari. So babu wannan abubuwan. Ya kamata cewa shi kanshi mara masu zuwa asibiti su san da wannan abubuwan, ka ai musu wannan abu su ɗauka cewa haka tsarin lafiya ya tanada.
Haka ne.
Na'am, babu wannan abun.
Haka ne.
Sannan kuma da shi magana da muke magana akan kuɗi, akan maganan financial, mai kuɗi da talaka. Wato ba muna maganan biyan kuɗin asibiti kamar yadda ka magana biyan kuɗin asibitin, a'a, wurin kula da mara lafiya, a ce an kawo mai kuɗi wani, alhaji wani, wannan kuma ba alhaji wani ba ne. Wato kawai sunan shi dai mutumin kawai a matsayin shi kawai Shi kenan.
an an gan shi kawai da shi kenan.
To sai ya zama da cewa kuma a lokaci guda, watan an kawo su a lokacin, amma sai ga misali an fi ba wancan mai kuɗin kulawa. So a harkar lafiya babu wannan. Duk wanda aka kawo shi asibiti, wane ne ciwon shi ya fi tsanani, wane ne yake buƙata a bashi kulawa na gaggawa, to dole za a fi kula da shi. Wane ne ya kamata likitoci da ma'aikatan jinya su fi yawa a kan shi, to shine za a fi. Idan alhajin ne ciwon shi ya fi tsanani, harkar lafiya abin da tana a fi ba shi kulawa saboda shi ne ya fi bukatan kulawa.
kulawa ta Musamman.
Shi ma wancan za a kula da shi, amma tsananin wannan sai ba za a ga mutane sun fi taruwa akan saboda ƙwararrun ana buƙata a ceto ran shi ne yake zai iya rasa ran shi ko kuma ciwon nashi ya fi tsanani tsanani. Idan kuma mara talakan ne, mara kuɗi ne, sai zama shi ne yake cikin irin wannan yanayi, to dole shi ma a bashi kulawa, ya zama na cewa an kula da shi, an bashi aikin da ya an mishi aikin da ya kamata.
Haka ne.
Na'am.
To misali kamar yadda a hukumar lafiya ko kuma abin da ya shafi harkar lafiya ma da kuma asibiti na gwamnati, kamar mutum wanda yake likita ko kuma wani mai kuɗi ya buɗe asibiti, ya yanka cewa na asibitin kuɗi ne, sai mutum ya biya kaza, ya biya kaza. To yanda mutane suke da wannan dama din, haka akwai damar da asibiti na kabila kaza ne, ko kuma wannan na yan aƙida kaza ne, ko wannan na musulmi ne misali, ko kuma wannan na wanda ba musulmi ba ne. Akwai wannan shi ma dama din?
Na'am, shi kaman ka buɗe sunan asibiti ka bayi sunan kabila.
Eh, iya, kamar yadda ake cewa na kuɗi ne, sai mutum ya biya kuɗi zai shiga. To shi wannan sai dan kabila kaza za a ba lafiya, za a ba magani a ciki.
Na'am, hakan lafiya babu wannan. Amma misali zaka iya buɗe asibiti, sunan kabilan ka zaka sa asibitin sunan kabilan ka ne, amma duk wanda ya zo asibitin zaka yi mishi aiki. Misali zaka Na'am.
Be abin nan abin da muke magana kai ba, in dai kowa zai shiga ba shiga, ya koma sauran asibitoci kenan.
Na'am, shi a harkar lafiya babu wannan da aka ce mutum ya buɗe asibiti ya ce sai 'yan kabilansa, babu wannan.
kawai sai 'yan kabila kaza ne za su shiga.
In dai mutum ya buɗe asibiti, to ya buɗe shi ne a matsayin tsari na harkar lafiya ta tanda, saboda asibiti lokacin da ka zo buɗe asibiti akwai dokoki na lafiya. Wata abin da nake so kamar da tambayin da kake haka din ne, akwai dokoki da shafi dokoki ne na lafiya da suka tanada kafin ka buɗe asibiti sai ka cika wannan ka'idojin. So a ka'idan cika buɗe asibiti, so babu wannan ka ce zaka buɗe asibiti na 'yan kabilanka
na 'yan kabila fakat ko kuma na 'yan wasu aƙida kawai.
Babu. Sai dai zaka iya buɗe asibiti a matsayin suna.
Kawai ka bashi sunan da kake so.
ka bai suna Wannan suna kake so, wannan shikenan. Amma ba za ka buɗe asibiti ka ce ko kai ka buɗe asibiti ba ne, ba za ka kula da kowa ba sai kabilanka ba.
Haka ne.
Babu wannan.
Ko sai mai aƙida kaza.
Ko sai mai aƙidanka. Idan ka buɗe asibiti, ka buɗe asibiti ne, za ka yi buɗe asibiti misali ko mai aƙidanka, sai ka sa suna asibitin sunan aƙidanka, shikenan.
Ya rage na mutane.
Ya rage na mutane.
Ko kar su je.
Yau wasu zo kasa je. A nan a lokacin da ke magana, sunan aƙidanka sunan kabilanka ne, ko sunan aƙidanka ne, ko sunan addinin ka rubuta. Misali akwai asibiti za ga a rubuta asibitin Misali musulmi.
Eh.
Nan ba ana nufin cewa he musulmi kaɗai ake mishi aiki a wurin ba.
Mm, suna ne kawai.
Suna ne kawai.
Haka ne.
Misali za ga asibiti na kiristanci, za ga an sa irin missionary ɗin nan kenan na masu addinin kirista.
Eh. Eh.
Ba ana nufin cewa dole sai wanda yake ba musulmi ne ake mashi aiki a wuri. Idan ka je asibiti za ga da yawan akwai musulmai masu zuwa ake asibiti ana masa aiki.
Haka ne.
Amma sunan asibitin me?
Haka ne.
Asibitin musulmi.
Eh.
Sunan asibitin me? Asibitin missionaries.
Ba dai kamar asibitin kuɗi ba, shi sai wanda yake da kuɗi zai je ya biya.
Na'am, na'am.
Wanda bai iya biya ba zai zama na ba a kula da shi ba wannan.
Na wanda na'am.
Shi ba haka ba ne.
Shi ba haka ba ne. Shi dama wancan asibitin kuɗi da ake buɗewa, kamar mutum ya buɗe private hospital nashi, shi dama akwai dokokin shi ma da yake dole zai bi.
Mm.
Amma shi ya buɗe asibitin ne, asibitin shi ne saboda neman riba.
Mm.
Akwai abin da ya shafi asibiti wani kira public hospital, wato na gwamnati kenan, wanda za a ga kamar da ake kiransu a turanci, watan ana kiransu non-profit hospital.
Haka ne. Mm. Mm.
Watan asibiti ne ba wai an buɗe saboda neman riba ba.
To, neman riba ba.
Wa'annan kuma an buɗe su ne na yawa, wannan wanda gwamnati ne take yi saboda kula da al'ummanta, yawa al'ummanta.
Mm, taimako ne. Mm. Ɗan ƙasarta, eh.
Amma duk da haka za ga misali akwai wasu 'yan kuɗi da akan sa a ɗan biya a ciki, wanda ke ba shi yana ake cewa mutum ya biya kuɗin aikin da aka yi mishi ba.
Mm. Haka ne.
Shi kuma wancan ɓangaren asibiti ne wanda wani yake da kuɗi sai ya buɗe, yana so ya ba da gudunmawar shi a harkar lafiya, amma kuma ya sa kuɗin shi ne yana so ya fidda kuɗin shi.
Mm. Mm. Mm.
Watan ya zuba kuɗin shi a harkar lafiya, amma kuma lokacin da ya buɗe zai ɗauko ma'aikata, zai yi komai da komai, amma kuma a lokacin da yake yana so ya rinka kuɗin da ya zuba asibitin ya biya.
Haka ne. Mm.
So akwai dokoki da aka bashi, zai bi dokoki na harkar lafiya da ta tanazar da na ƙasan shi da na duniya, zai bi wani zai cika wani sharuɗan.
Haka ne. Mm. Mm. Haka ne.
Sannan hatta kuɗin da ya shafi bi an san da zai akwai ka'idoji da ake sawa.
Mm.
Watan ba zai zama cewa kuma dan mutum ya buɗe asibiti mai zaman kanshi ba sai ya zama cewa ko nawa ne zai kamata ya ansa ba. Wata akwai doka, akwai abin da ake kiransu na akwai hukuma mai kula da asibitoci masu zaman kansu da yawan wasu ƙasashen suna da su, wanda ke zaka samu cewa akwai, zaka samu cewa akwai su, zaka samu cewa kaman irin ƙasashen wanda yake akwai wanda zaka samu cewa su asibiti ne masu zaman kansu, amma za ga akwai hukuma mai kula da asibiti masu zaman kansu.
Mm.
Kullum suna abin da kira suna regulating din abubuwan da suke yi a asibitin.
Mm.
Wato duk abin da suke yi ana bibiyan su, ba a bari ya zama cewa sun yi abin da ya saba ma doka na asibiti.
Mm. Mm.
Hatta biyan kuɗin ba zai a ce asibitin kuɗi ba ne, ka je wani asibiti kuɗin an maka abu a ₦100 sai wancan ka dace 150 ba.
Mm. Mm.
Watan ana abin da ke so yi magana ba ina maka magana a ɓangarorin mu kamar na Afirka ba, wanda zaka samu cewa watan akwai asibitin na masu zaman kansu amma an bar gudanar da komai a hannunsu, watan sai abin da suka dama.
Eh. Mm. Mm.
Kamar dan kasuwa ne misali sai ya buɗe, watan zaka samu cewa abin da ke kawo nan da harkar lafiya da harkar kasuwancin mu zaka samu cewa kamar an ban su mutanen a hannunsu ne.
Mm. Eh. Mm. Haka ne.
Wanda zaka samu cewa idan mutum ya buɗe asibitin shi, watan ita hukumar lafiya kuma ita gwamnati ko kuma hukumar kula da lafiya da hukumar gudanarwa na asibitoci ba ta bibiyan cewa wa'annan asibitocin da suka buɗe masu zaman kansu shin sun cika ka'idojin da ya kamata su rinka duba mara lafiya.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Na biyu kuma kuɗin da suke ansa a ayyukan da suke shin daidai ne da su da ita wannan hukumar mai kula da wa'annan asibitocin ta tanadar.
Haka ne. Eh.
Saboda a ƙasashen da suka ci gaba kamar da nake maka magana zaka samu cewa duk aikin da ake mara lafiya zaka ga akwai doka, ba zai wuce kaza ba.
Haka. Mm. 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 Haka ne.
Misali an sa shi ₦10, na ba da misali ba ina nufin ₦10 ba ne.
Eh. Eh.
Misali mutum yana ciwon kai amma aka ce ka'idan duba shi a irin wannan asibiti mai zaman kanshi ₦10 ne, wato ba zai wuce ₦10 ba.
Eh. Eh. Eh.
Amma idan ya ga dama wani zai iya cewa ₦9, wani zai iya cewa ₦8, wani zai iya cewa ₦7.
Haka ne.
So ma asibiti misali na gwamnati sai a ce shi ma shi kyauta ne.
Haka ne. Mm.
So amma wanda yake ga zai iya zuwa kuma a ce ₦5 ne asibitin gwamnati ko kuma ₦3 ne.
Mm. Mm.
So kaga yauwa, to kaga asibitin kuɗi sai aka ce ₦10 ne, sai mutum ya ga dama bari ya tafi asibitin kuɗi shikenan.
Eh, haka ne. Eh.
Amma abin da nan su kuma hukumar kula da harkar lafiya ta wannan ta irin wannan takan bi shine cewa tana tabbatarwa da cewa ba an shi kuɗin da ya fi ₦10 a hannun wannan mara lafiya a irin wannan asibitocin masu zaman kansu ba.
Mm. Mm. To, eh.
Wata suna da ka'ida, doka kenan.
Doka kenan aka sa.
Kamar yadda doka ne sai sun bi ka'idoji na ɗaukan ma'aikatan lafiya, na sai sun cika wannan ka'idojin cewa ma'aikatan lafiyan sun cancanci, sun ɗauki ma'aikatan lafiyan da suka cancanci cewa su buɗe asibiti, suna kuma da kayan aikin da za su iya duba mara lafiya, da za su kwantar da mara lafiya, duk sai sun cika wannan sharuɗan kamar yadda sauran asibitoci suke.
Mm. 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 Haka ne. Eh.
To tun da aka yarda suka buɗe asibiti a matsayin asibiti mai zaman kanshi da sunan su, kuma za su riƙa ansan kuɗi, to kuɗin nawa za su riƙa ansa tun da 'yan ƙasa ne, su ma akwai ka'idan shi.
Haka ne. To shi ma sai an ƙayyade musu.
Saboda haka ƙasashen da suke da harkar lafiya wanda suka ci gaba nake magana, da yake muna magana ne a matsayin yadda harkar lafiya ya kasance, yadda yake haƙƙin mara lafiya a nan yadda yake a standard na duniya gaba ɗaya, cewa za ka samu cewa shi ana iyakance wannan abubuwan, yana da doka cewa ba za ka karɓi abin da ya fi kaza ba.
Haka ne. Mm. Eh. Eh. Mm. Ya, yana da dai doka a cikin komai. Mm.
Saboda haka idan za ka yi ta yawo za ga an maka aiki, za ga ka'idan aikin za ka samu cewa bai wuce Wannan adadin.
Mm. Eh.
Amma wani za ga yayi ƙasa, wani ya sama, wani ya ƙasa. Amma za ga misali idan kamar yadda na kawo an ce ₦10 ne, babu wanda zai isa, babu wanda zai ƙara ya ɗauki sama da ₦10.
Sama da naira
Wanda ya fi ansan kuɗin shine ce shi ₦10 zai ansa. So dama dokan haka ta zai yi ansan ₦10, amma za ka ansan ƙasa da ₦10.
Haka ne.
Na'am.
To likita, za mu ɗan je hutu mu dawo insha Allah.
To, insha Allah.
Muna godiya sosai. Masu kallon mu, kasance tare da mu, za mu je mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah.